Subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan yini na Juma'a ta uku a cikin watan Rabiul Akhir a wannan shekara ta 1447 hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna dai cikin bibiya da kuma ƙara fahimta na haƙuƙuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A yau insha Allahu abinda za mu ji shine tarihin da'awarsa, tarihin da'awar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillahi, a satin da ya gabata mun ji tarihin haihuwarsa da nasabarsa da zuriyarsa. Yau kuma insha Allahu abinda za mu ji shine tarihin da'awar shi. Na farko abinda a ƙarƙashin wannan darasi na tarihin da'awar shi, na farko shine annabtar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yaushe ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu annabta daga Allah subhanahu wa ta'ala? Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya kusan kaiwa shekara 40 da haihuwa, yakan shiga cikin wani dutse da ake ce masa Jabalun Nur, wato a Makka, a bayan garin Makka, kamar kilomita 3 zuwa 4 a wajen garin Makka. Nan yake zuwa, akwai kogo a cikin dutsen, yakan shiga ciki ya zauna ya wuni, ya tafi da abinci, yana tuntuntuni bisa game da yadda rayuwa take. Me ya kama wannan rayuwa? Me ya kamata mu yi daga wannan rayuwa? Ina za mu tafi? Wannan shi abu na farko da Annabi sallallahu alaihi ya fara. Yayi watanni kamar wata 6 yana zuwa cikin wannan kogo yana wannan tuntuntuni. Kuma a daidai wannan lokaci idan ya yi mafarki akan wani abu, wace gari sai ga abun ya tabbata kamar yadda ya gani a cikin mafarkinsa. Mutum ya mafarki ya kuma gan shi ya tabbata a zahiri, wata daraja ce da Allah ke ba waɗansu daga cikin bayinsa. Hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum yana mafarki kuma yana ganin yana tabbata mafarkin alkhairi, to yana da wani kaso guda ɗaya daga cikin 46 na annabta. Bai wanda Allah ke ba mu annabawa, to ya ba shi kashi ɗaya daga cikin 46. To da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya fara. Bayan ya cika shekara 40 cif, to sai mala'ika Jibril alaihi salam ya zo masa a wannan kogo, ya fito masa a siffa wato ta mala'ika, ya zo masa da saƙo wato na annabta. A wannan lokaci ne mala'ika Jibril ya zo ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa iqra, ikaratu. Ya ce ma ana bi ƙari'in, ban san me zan karanta ba, ban taɓa sanin wani karatu ba. To sai karanta masa waɗansu ayoyi daga cikin suratul Alaq, ya ce iqra wa rabbukal iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Abin da ya gaya masa kenan, mala'ika sai bace. Annabi sama ya samu damuwa saboda bai san menene zai same shi ba. Wannan ya koma gida, ya ɗauki lokaci yana wato ɗan samun kamar zazzabi da damuwa.
Wannan shine annabtar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan waɗansu wato 'yan kwanaki, annan masu tarihi sun nan samu saɓanin ba da tarihi. Waɗansu sun ce bayan shekara 3 sannan mala'ikan ya dawo a kan saƙo na biyu na manzanci. Waɗansu kuma sun ce wata ɗaya ne, wasu kuma sun ce 'yan kwanaki ne ma kaɗan tsakanin wancan zuwa na farko da zuwa na biyu. To ala ayi halin, mala'ika Jibrilu alaihissalam ya sake dawo mishi a karo na biyu. Wannan karan ya zo masa da saƙo ne na manzanci, wancan ya zo masa saƙo na annabta. Shine Allah ke ba mu labari a cikin suratul Najm yadda mala'ika ɗin ya zo masa. Allah ya ce allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla wa kana qaba qausaini aw adana. Mala'ikan lokacin da ya zo masa, ya zo masa a siffarsa ta mala'ika, siffarsa ta mala'ika. Ya gan shi a can sama, ya cika sararin sama gaba ɗaya, ya zo masa a siffa ta mala'ika. To sai ke matsowa kaɗan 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 kaɗan, shi ne Allah yake cewa har ya zama tsakaninsa da shi bayi da nisa. To sannan fa'auha ila abdihi ma auha, sai isar da saƙon Allah, saƙon da Allah ya bashi ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka sai masa wannan wahayin. To shi ne Allah maɗaukaki yake cewa ma kadhaba fu'adu ma ra'a. Da ya koma yana ba da labarin ga abin da ya gani, Allah ce ba ƙarya yake ba, ba mafarki ba ne, ba shaidani ya gani ba, ba aljani ba ne, mala'ika ne da aka masa wahayi ya zo ya gaya masa. Allah ya ce ai ya sake ganinsa kuma a cikin wannan siffa tashi. Ya ce walaƙadar ahu nazlatan ukhra, ai ya sake ganinsa ma bayan wannan a siffar mala'ika na asalin mala'ika ɗin, inda Sidratul Muntaha, a can sama a ƙarshen inda mala'ikan yake kaiwa shine Sidratul Muntaha. Ba wanda yake kaiwa wannan gurin a cikin bayan Allah gaba ɗaya sai mala'ika Jibril alaihi salam. Wani guri ne a kusa da fadar Allah subhanahu wata'ala, ba mai taka wannan gurin sai mala'ika Jibril alaihi salam. A nan yake zuwa ya tsaya ya karɓo saƙo daga Allah ya kama annabawan Allah. Ta amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi, lokacin da mala'ika ya kawo shi lokacin Isra'i, da mala'ika ya zo ya tsaya sai shi da manzala ya wuce ya shiga. Saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi shi ne ya shiga gurin da ba ɗan adam, ba halittar Allah da ya shiga wannan gurin. Duk halittar Allah gaba ɗaya daga mala'iku zuwa mutane ba wanda ya sa ƙafa a inda manzan Allah sama ya sa ƙafa. Kamar ka ce ya shiga har cikin fadan Allah subhanahu wata'ala. To wannan guri na biyu da ya ga mala'ika a sama, to ya gan shi a siffarsa ta asali kamar yadda ya gan shi a siffarsa ta asali a lokacin da ya zo masa da saƙon annabta. Misalin da zan baku ku gane shine misalin sarki yana sa ƙananan kaya, akwai kayan da yake sa na sarauta ko? To ran da ya sa kaya na sarauta ai ya ƙure a daka kenan, ba kayan da zai samu sama da wannan. To mala'ika Jibrilu yana zuwa ga Annabi sallallahu alaihi da siffofi kala-kala. To ya zo masa a siffarsa wanda shine ƙure a dakarsa a matsayinsa na mala'ika Jibril, ya bayyana ga manzon Allah sama sau biyu. Duk zuwan da yake a cikin shekaru da yake zuwa, Ba a wannan siffa yake zuwa ba. So biyu ne ya zo masa a wannan siffa. Na farko, sanda ya zo ya ba shi manzanci, sanda Allah ya koshi da manzanci, ya zo ya ba shi manzanci. Na biyu kuma, sanda ya kai shi sama zai gana da Allah, to mala'ika Jibrilu ya bayyana masa a asalin siffar shi. Shine Allah ke ba mu labari a cikin Suratul Najmi. To wannan sako na biyu shine manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya zo masa da shi shine ya ce: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal muddathir, qum fa'anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir, war rujza fahjur. Wannan shine saƙon da ya zo masa da shi na manzanci. Yace ya kai wannan mai lulluɓa da mayafi. Yasa wasu masu tarihi suke ganin tsakanin zuwansa na farko da na biyu bai daɗe ba. Zazzabin da yake na ganin mala'ika a karon farko kaman bai gama sakinsa ba, mala'ika ya zo masa a karo na biyu, ya ce masa: ƙum fa'anzir, tashi ka je ka yi gargaɗi, tashi ka je ka yi wa'azi, wa rabbaka fakabbir, ka yi sallah ka girmama Ubangijinka, ko ka girmama Ubangijinka, wa thiyabaka fatahhir, tufafinka ka tsaftace shi. Kisa tufafi a musulunci yana da matsayi, dole a tsaftace tufafi wajen najasa, a tsaftace tufafi wajen ƙazanta, a tsaftace tufafi wajen yanayin ɗinki. Kada mutum ɗinka tufafinsa ya sauka ƙasa ya rufe idon sawu. Kada mutum ya ɗinka tufafi da ya matse shi yana bayyana surar jikinsa da sauransu. Saboda haka tufafi yana da matsayi, yana da hukunci, yana da doka tun a farkon manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ce: warrijiza fahajur, waɗannan gumaka da ake bauta musu ka ƙaurace musu, ba kai ba su. Yan uwa masu girma, wannan shine manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.